بسم الله الرحمن الرحيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 30 ga watan 10, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ya sa Alƙur'ani ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya da lahira. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mu wannan gari na Suleja, wato garin mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Muhammadu Awwal Ibrahim. Allah ya ƙara masa lafiya. Muna masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan gari nasa, Ƙur'ani ya sauka kuma ya karɓu akai akai, muna fata Allah ya ƙaro shi. Addu'a ta gaba, muna addu'a ga kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha Neja gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake shi a cikin aikinsa, ya kawar masa da ɓacin rana, ya sa ya gama lafiya. Da shi da mataimakansa masu muƙami da marasa muƙami, muna musu fatan alkhairi. Duk alherin da ke cikin wannan aiki, Allah ya sada da shi. Sannan muna addu'a ta musamman ga area commander na wannan gari na Suleja, wato Allah Ubangiji ya taimake shi a cikin aikinsa, kuma Allah ya kare shi daga ɓacin rana, da shi da mataimakansa masu muƙami da marasa muƙami. Muna addu'a kuma ga DPO mai kula da wannan local government, wato da shi da ma'aikatansa da mataimakansa, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ya sa ya gama aikinsa lafiya, Allah ya kare masa ɓacin rana, da shi da ma'aikatansa masu muƙami da marasa muƙami. Sannan ɗungurum muna addu'a ga wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ka kaɗe mana fitina a wannan ƙasa. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu. Allah ka zaunar da mu lafiya a hanyoyin ƙasarmu. Allah ka zaunar da mu lafiya a wajen harkokinmu. Wannan matsi da ake ciki, Allah ka ɗauke, ka kawo mana wadata a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan da ƙasashen maƙotanmu, muna musu addu'a da fatan alkhairi.
'Yan uwa musulmi, dalilin wannan taron namu, Alhaji Abdulsalam shi ne zai aurar da ‘yarsa, ‘ya'ya guda biyu an ɗaura ko? To muna addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, kuma Ubangiji ya ba da zuriya ba. Allah ya sa su gama lafiya, mu ma mu gama lafiya. ‘Yan uwa musulmi, yau wasu kalmomi ne muke so mu duba. Wayannan kalmomi za mu auna su cikin Ƙur'ani, mu ga ma'anansu, mu ga me ake tafiya. Dalili, har yanzu waɗanda muka gane Ƙur'ani, wasu ba su gane inda Ƙur'ani ya sa gaba ba, ‘yan uwa musulmi. To don dole ne mu diga kokkofewa, muna tafiya muna faɗakar da jama'a. Kafin nan, uridu an u'arrikha shay'an ala fadilati Shaykh Muhammad Usman Ɗangungu. Wala a'ani an u'arrikha fi maulidihi wa nasha'atihi wa mustawa ilmihi, bal ulqi ad-daw'a alayhi hina tamassukihi bi kitabillahi al-karim. Zan ɗan yi magana ne kaɗan akan Sheikh Muhammadu Usman Ɗan Gungu. Ba ina nufin haihuwansa ba, ko rayuwansa ba, ko a ina ne matsayin iliminsa ya kai ba. A'a, ina so na yi magana daga riƙonsa Alƙur'ani zuwa yanzu. Dalili, wato, ina so in tabbatar da mutane ba mu taɓa yin taro tun da muka fara da'awan Alƙur'ani yau shekara 30 ko da ‘yan burbuɗi a kai, sadda muka bar ƙungiya, kowace kafurar ƙungiya, muka dawo da'awan Alƙur'ani. Kuma da sanin ku ne an ɗaure shi shekara 5 yana kurkuku. Sadda aka ɗaure shi, ni nake gabatar da karatu a masallacin. Kuma an ɗaure shi akan Alƙur'ani ne. Ashe ‘yan uwa musulmi, yanzu ku dawo ku ce ƙungiya muka yi. Kai, Allah dai ya isa. Yaya za mu kafurta bayan mun yi imani? Abin da nake so in gaya mana, lokacin da na dawo na same shi a Kaduna, muna zuwa gidan a Sheikh almarhum Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi rahimahullahu.
Amin.
Wa tagammadahu bi rahmatihi.
Amin.
Muna fata Allah ya haɗa shi da gafaransa. Idan ba ku sani ba, ku sani, Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi muna da kaset na maluma uku. Malami na ɗaya akwai Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi a cikin kaset ɗin. Malami na biyu akwai Adamu Mina, liman wanda ake kiransa meye yanzu da ya koma ɗariƙa? Me ake kiransa sai ɗariƙa? Sheikh Adamu. To akwai shi a ciki. Idan akwai malamin da ya ɗaukaka Alƙur'ani, to sai dai a kai gare shi. Mun game muna wa'azi da shi. Malami na uku akwai Sheikh Muhammadu Usman Ɗangungu, wannan shine ake kiransa kaset na malamai uku. Muna da shi, ko yanzu ake nema za mu ba da shi. Wannan maluma sun yi bayani ne duka akan ƙungiyoyi. Sheikh Abubakar Gumi a ƙarshen rayuwarsa kenan ya ce babu Izala, babu ɗariƙa, ya ce sai musulunci. Idan kana so ka ƙaryata muka ce mu baka kaset ɗin, akwai shi. Kuma ko a cikin wayata akwai. Kuma na ɗora shi akan YouTube ɗina don kar ta kwana ga wanda yake so ya yi musu. To me za mu ga mu ƙungiya? Kuma babu inda muka taɓa mu yi taro mu ɗaga hannun Sheikh Muhammadu Usman Ɗangungu mu ce yau mu naɗa shi shugaba. A Izala muke yi. Yaya ya bar izalan nan? Ba wani abu ne mai wahala ba. Na zo masa da littafin Sheikh Farfesa Belli, ya mutu, wanda ya rubuta littafin Annabi Isa ba zai dawo ba. Da na zo da littafin, aka yi photocopy, Aka ba Sheikh Muhammad Usman Ɗan Gungu ɗaya, aka ba Sheikh Sunusi Gumbi, Allah ji kansa, guda ɗaya, muka kai wa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullahu guda ɗaya. Ya duba ya ce da bai baiwa matsalar tunani ba. Sheikh Usman Ɗan Gungu shi ya fara fassara wannan littafi, ni kuma ni ke jan baƙi. Ya tabbatar Annabi Isa ya mutu, babu wani annabi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan mun je gidan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Lokacin da muke zuwa gidansa ana ɗaukan karatu, to Sheikh Usman Ɗan Gungu lokacin mashin ne da shi. Idan ya tara littattafai, in ya goye ni, littattafai suna taɓa ƙeyata, haka dai muke tafiya. Ya je ya sauke a yi karatu. To ni kuma lokacin na shigo abun Ƙur'ani, Sheikh Belli shi ya dake ni da Ƙur'ani, Farfesa Belli ɗin. Don na zo na tafo na gama Sokoto, aka ce ai ga wani malami ya ce Annabi Isa ba zai dawo. Na ce a kai ni kawai. Na rungumi wannan hadisai na tafi da su gaba ɗaya, karanta mini sunan Yahudawan da su asali suka rawaito su, ya ce Yahudawa ne. Na ɗauko wannan littafi na kawo. Usman Ɗan Gungu shi ya fara fassara wannan littafi. Sunusi Gumbi ya rubuta nashi littafin, Annabi Isa ba zai dawo ba, ba za a yi ceto ba. Sheikh Abubakar Gumi ya rubuta nasa littafin, Annabi Isa ba zai dawo ba, hallun niza'i ala mas'alati nuzuli Isa. In ba ku sani ba ku sani. Haka muka yi ta buga wannan gwagwarmayya har aka zo aka kama Sheikh Muhammadu Usman Ɗan Gungu akan Alƙur'ani. Amma abin da nake so in tambaye ku, wani irin abu ne bai a Izala ba? Shin da ya bar Izala ya zo ya fara da'awar Ƙur'ani, a lokacin farin jininsa gaba yayi ko baya yayi? Baya yayi. Domin duk wanda yake hulɗa da su sun tsinke da shi duka. Ko babu inda muka taɓa taro muka ce mun ɗaga shi shugaba. Amma abin da Allah ya kafa duniya a kai yanzu muke so mu gani. Akwai kalma da ta fara da al'ummu. Kalmar ummu ɗin nan a Larabci, in mun ce ku fassara mana kalmar ummu, me ake nufi kenan? Kaji sun mutu. In an ce kalmar ummu, me ake nufi? Uwa. Uwa. To kalmar ummu ɗin nan menene mananta? Ai al'ummu hiya allati talidul aulada fil baiti. Ai uwa ma'ana ita ce take haifuwa, ta haifi ‘ya'ya a jikin gidan mijinta. Bayan ta haife su, wata ummuhum, sannan sai ta jagorance su. Ita ce wankansu, ita ce dafa musu abinci, ita ce tartibul baiti, take gyara baiti. Allah ya tabbatar da wannan. Kama ƙala ta'ala, in ummahatukum.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
In ummahatuhum, matanku da kuka aura da sadakinku, kuma kuka dawo kuka ce in kun sadu da su kaman kun sadu da uwayenku, zihari kenan. Allah ya ce ƙarya kuke, in ummahatuhum illa la'i waladnahum. Wa'annan ba uwayensu ba ne, kamantawa suka yi. Ba waɗanda suke uwayensu sai waɗanda suka haife su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa turabbihim, kuma suna tarbiyantar da su. Wa turattibu lahum kulla shay'in fil baiti, ita take tsara musu komi. Daga nan aka fara shugabanci, ɗan uwa musulmi. Wa hadhihi kalima, wannan kalma ta ummu, da ita wujida Imamu, da ita aka samu kalman jagoranci, kara'isin, kamar a ce shugaba, wa ghairihi, da kuma waninsa. Wa minha wujida imamu salati, ta nan ne aka samu shugaban sallah, jagoran sallah, allazi yaqtadi bihi musalluna, wanda masu sallah suke koyi da shi.
Kamar yadda Allah ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa idza kunta fihim.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Ya isa nan, Yakubu. Allah ya ce Annabi Muhammadu, idan musulmi sun taru, fa idza kunta fihim, kai kuma kana cikin su, fa aqamta lahumus salata, yanke kai ne liman, ka shige gaba ka musu sallah. To in manzon Allah ya shige sallan nan, ba sa sunkuyawa kafin manzon Allah ya sunkuya, sai ya yi ni, sai ya sunkuya. Ba sa ɗagowa sai ya yi ni, ba sa sujjada sai ya yi ni. Wannan shine koyi da sallah. Idan ba haka kai ba, baka koyi da liman ba. Yan uwa, daga nan shugabanci ya fara samuwa, kamar yadda musulmi suke koyi da liman a wajen sallah, kamar yadda Allah faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan nan, domin shi manzon Allah ba zai tabbata ba, wa ba'dahu al-khalifa, bayansa sai khalifa, ma'ana wanda zai maye bayan manzon Allah idan ya mutu. Har Allah ya tambaye su ya ce, afa in mata.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Ya ce idan manzon Allah ya mutu, ku sahaban Annabi ko biyan Annabi, ya mutu maitatul adi, maza su yi rashin lafiya ba ta hanyar yaƙi ba su mutu. Idan manzon Allah ya yi irin wannan mutuwa, au kutila, ko aka kashe shi a wajen yaƙi ta hanyar yaƙi, ku ɗin mabiyansa, in qalabtum, sai ku juya, ala aqabikum, a bayanku, ku daina addini, manzon Allah ya mutu, sai ku ɗauki tuta ku yi gaba. To tuta a yi gaban nan ba barkate ba ne a ce to kowa ya je ya yi yadda yake so. Yanda manzon Allah ya zama shugaba, ya zama imamu, wanda ya gaje shi kuma zai zama shugaba, zai zama imamu. Ba kara zube duniya Allah ya barta ba, tun halitta ta sai an naɗa shugaba. Yan uwa musulmi, ashe kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu in wannan ya mutu bayan manzon Allah, sannan wani ya sake hawa, kama qala ta'ala fi suratul a'raf inda qawlihi ta'ala, wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Yace mana.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Yace wa huwa alladhi, Allah ne da kansa, ba ku kuka sa kanku ba, ja'alakum khala'ifal ardi, ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Ma'anan mamaya, wa'annan su mutu, wa'annan su kama, wannan shugaban ya mutu, wannan shugaba ya kama. Shine ma'ana halifanci, kamar yadda Allah ne ya sa a yi wannan halifanci. To a ciki wa rafa'a ba'dakum ba'da darajatin, ko wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. To a ciki kuma Allah yakan ɗaga darajan wasu akan wasu. Ba wai daidai ake tafiya ba, dole sai dai an samu shugaban nan, kamar yadda Allah Ubangiji ya halifantar, inji Allah tabaraka wa ta'ala, ya ɗauka darajan wa'annan, ya ɗauka darajan wa'annan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kai, wa kulla shay'in, kowane abu, ahsaynahu.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Wa kulla shay'in, kai dukkan komi ma Allah ya ce ahsaynahu, ay katabnahu, mun rubuta shi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, a cikin littafi, wato an kiyaye shi, an rubuta shi. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa fi suratin Naml qala ta'ala, amman yujibul mudarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Yace. Amman yujibul mudarra idza da'ahu, yanzu wanda yake ansa kiran mabukaci, wanda ya matsu ya shiga halin ƙaƙa kayi, to wanda ke ansa masa ya biya masa bukatan nan shine yujibul mudarra idza da'ahu, idan wanda ya matsun nan ya kira shi, wa ya kashifu su a kuma ya yaye musu dukkan.
Cutan da take damun su da mummunan abu. Wa yaj'alakum khulafa al-ard, kuma ya zo yana sanya ku mamaya a bayan ƙasa, wannan su mutu, wannan su kama, wannan su mutu, wannan su kama. Yanzu mai irin wannan tsari, a ilahun ma Allah? Akwai mai tsara addini tare da shi, a yi addini da nasa, sannan wani ya tsaro shi ma a yi da nasa. Wannan shi ne asalin shirka, ɗan uwa musulmi. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne suke wa'azantuwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce a cikin Suratul Nur, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa'adallahu allazina
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Na'am. Ya ce. Ya ce. Allah ya ce, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Allah ya yi alkawari daga cikinku ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, ya ce la yastakhlifannahum fil ardi, ni Allah zan kafa su mai da su halifofi a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda aka maida waɗanda suke gabaninku, annabawan farko dukansu Allah ya aiko su kuma ya sa musu halifofi. Haka manzon Allah, Allah ya aiko shi, bayan ya rasu Allah ya masa halifofi. Ba a bar duniya kara zube take tafiya ba, kowa ya yi fauda, kowa ya yi yanda yake so. Allah bai bar duniya haka ba. Yan uwa musulmi, ashe kenan kun ji yanda Allah yake sanya mana mu zamo halifofi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai, wa hakaza sara al'amru fi hayatikum dunyawiyya wal ukhrawiyya. Haka dai al'amarin ya kasance a cikin al'amuranku na duniyanku da na lahira. ‘Yan uwa musulmi, Allah bai bar duniyan nan wato kara zube ba, in ji Allah. Ka ri'asatil fidraliya, kamar a ce ƙasa gaba ɗaya, yanzu irin Najeriya nan, an ce muna da jihohi nawa, ‘yan uwa musulmi? 30 da Sai a ce Abuja ita ce asimatu Najeriya.
Zuwa da bakwai.
Abuja ita ce shugabannin jihohin Najeriya gaba ɗaya. To shi kenan sai aka kafa Abuja, aka ce to babu shugaban ƙasa, kowa yayi yanda yake so. Allah bai bar duniyan nan haka ba, hatta a rayuwar duniyan ku, ɗan uwa musulmi. Wato sai Allah ya sa wannan wal wilayat, haka nan jihohi, kowace jiha za ka je ka samu an sa gwamna. Gwamnan nan shine shugaba, shine mai jagora. To sannan a Abuja, sannan a jihohinmu nan, ka je duk ƙaran za ka samu akwai masallatai a wannan garuruwa gaba ɗaya. Wayannan masallatai ba a ce to shikenan kowa ya je yayi yanda yake so ba, sai aka naɗa wa? Sai aka naɗa wa? Ai kun mutu. Sai aka naɗa wa ya shige gaba ya muku sallah. Ba a ce kowa ya zo ya nasa ba. Don ku gane tsarin Allah, tun asali da shugabanci yake tafiya, tun asali da limanci da shugabanci yake tafiya, ɗan uwa musulmi. Haka nan a local government za ka je ka samu an naɗa ciyamomi, kai wa hatta harati, har unguwanni sai ka samu mai unguwa, sai ka samu sarkin unguwa. Kuma wayannan da ake naɗawa ana bin su ɗau an wa karhan. Wai ko ka yadda musulmi aka naɗa ko wanda ba musulmi ba, dole ka bi shi a shugabanci. Idan ka ce a'a, to ka je ka taka dokan nasu ka gani. Dole ne a bi. Yan uwa musulmi, ai wa mundu an khalaqa Allahu dunya wa ma fiha lam yatrukuha biduni imamin alladhi yaqudu hadha zaman. Kai, tun sanda Allah ya halicci wannan duniya tamu gaba ɗaya, Allah bai bar wannan duniya babu shugaba da zai jagoranci wannan zamanin ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya gwada mana. Waliza, saboda haka ne ma ashara Allahu ila mala'ikati bi annahu yuridu an yakhluqa khalifatan allati tunaffizu amrahu wa nahayahu. Har ma Allah ya ce wa mala'iku, zan halicci wata khalifa wanda zan ɗora ta a bayan ƙasa, wannan halifan ita za ta zo ta zartar min da umarnina da hanina.
Kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Baqara, wa idh qala rabbuka.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Ya isa Yakubu. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati zarfun lima madha min az-zaman. Wannan abun kafin manzon Allah ya zo ma ya gudana. Allah ya ce, ya ku mala'iku, inni ja'ilun, awwalan inni khaliqun wa ja'ilun fil ardi khalifa. Na yi niyya zan haluci wata khalifa kuma in sanya ta a bayan ƙasa, ta je ta zartar min da hukunci na. Mala'ikun suka ce,
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Ya ce,
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Mala'iku suka ce wa Allah, haba Allah, ataj'alu fiha, sai suka sa masa hamzatul istifhami. Yanzu za ka sa a cikin wannan ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai barna a cikin ƙasar, wa yasfiku dima'a, kuma ya na kashe junansa. Yau duk abin da mala'iku suka faɗa bai tabbata ba ne? Ya tabbata. Annabi Adamu tun a aljanna ya fara saba wa Allah ɗin. To sannan kuma abin da yake gudana yanzu, abin da mala'ikun suka faɗa kenan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, ga mu wanda muka cancanta ka naɗa mu mu zama halifofin, ya Allah, muna tsarkake ka, ba ma shirka da kai, kai wa nuqaddisu laka, mun tsarkake ka daga dukkan na ƙasa, mu ya kamata ka sanya. Ni Allah ya ce musu?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Na'am.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa allama Adama al-asma'a, mala'iku da suka faɗi wannan magana ga Allah, Allah ya ce to na ji mala'iku. Allah sai ya zo ya tattara ma Annabi Adamu alaihi salamu duk wani kaya da kasan ɗan Adamu yake aiki da shi, da na da da na yanzu, domin na da ɗin su suka koma na yanzu. Rigar da muke sawa ba irin wannan ba ce, tun daga bante, tun daga saƙi, yau sun koma riguna ga sunan muna sawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce musu, wato menene? Qala inni a'lamu ko? Wa allama Adama al-asma'a kull. Allah ya sanar wa Annabi Adamu wa'annan sunaye da ƴaƴan Adamu za su yi aiki da shi, noma ne, gatari ne, duk da abin da za a yi aiki da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Adamu ya san su, ya san abin da ake yi da su. Thumma aradahum alal mala'ikati. Sannan sai Allah ya kawo wa mala'iku wannan kayayyaki, ya ce to mala'iku ku zo, an bi uni bi asma'i haula, ku faɗa min sunan nakin wa'annan abubuwa, yaya sunansu ko me ake yi da su? Mala'ikun suka ce,
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Suka ce,
إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu, mala'iku suka ce, subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka, la ilma lana, ai mu ba mu da wani sani, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu, wannan ba mu san su ba. Sai ya ce,
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Ya ce,
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Adamu ya karanta musu wa'annan. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, Annabi Adamu ya zo ya karanta wa mala'iku wa'annan sunannakin kaf, mala'iku suka yi tsuru-tsuru don ba su sani ba. Ƙala, sai Allah ya ce da su, alam aqul lakum, mala'iku ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na fi kowa sanin abin da ke koyi a cikin sammai da ƙasa. Ku mala'iku, Allah ya ce musu, wa a'lamu minallahi ma wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, ni na san abin da kuka kasance wato kuke bayyanawa, kuka zo kuka ce nanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, wa ma kuntum taktumun, da gulman da kuka yi ma ba ku zo waje na kuka faɗa min ba, na ji ku, in ji Allah. To daga nan Allah baya yin abu haka ba dalili, sai da ya ɗaukaka Annabi Adamu akan mala'ikun, ya ba shi sanin da bai ba su ba, sannan tukunna ba a banza ya ce su masa sujjada ba, ya ce,
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Na'am.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر.
Ya ce,
وكان من الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, mala'iku kun sallama? Suka ce sun sallama. Ya ce to ku yi Annabi Adamu sujjada.
Fasajadu, mala'iku gaba ɗaya sai suka yi sujjada, illa Iblisa, istisna'un munqati'un, kharaja Allahu min al, Allah ya kore shi daga cikin mala'ikan ma. Aba, gaba da gaba ya ce wa Allah shi ba zai bi Annabi Adamu ba, ba zai masa sujjada ba. Wastakbara, yayi girman kai, bai bi Annabi Adamu ba, bai masa sujjada ba. Kai tun daga nan dai wa kana minal kafirina, daga nan Iblis ya zama kafiri, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa fi suratul A'rafi wa laqad khalaqna
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Ya ce
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa laqad khalaqnakum, ku ƴaƴan Adama, haƙiƙa mu muka halicce ku, summa sawwarnakum, sannan muka daidaita muku jikunanku, muka suranta ku irin yanda muke so. Summa qulna, sannan muka ce, lil mala'ikati isjudu li Adam, mala'iku ku yi sujuda ma Annabi Adamu. A taƙaice dai fasajadu, mala'iku suka yi sujjada ma Annabi Adamu, illa Iblisa. Kai, Iblis ɗin ne ya sake ƙi. Yan uwa musulmi, lam yakun minas sajidin, bai kasance daga cikin waɗanda suka yi wa Annabi Adamu sujjada, suka yi masa biyayya, suka masa da'a ba, bayan ma Allah ya umurce su. Daga nan
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Ya ce masa.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala, Allah ya ce, Iblis, ni na yi ka, na yi mala'iku, na ce ka musu sujjada, ka ƙi. Ma mana'aka, me ya hana ka, alla tasjuda, kai ka ƙi yin sujjada, idh amartuka, lokacin da ni mahaliccinka Allah na umurce ka? Yau ya ce wa Allah akwai dalili. Qala, ya ce, ana khairun minhu, Allah ina so in gaya maka ni na fi shi. Don Allah, shaiɗan ne zai ce wa Allah ya fi Annabi Adamu, ko zai jira Allah ya faɗi wanda ya fi ne? Amma shaiɗan sai ya ce ni na fi shi, wai yana faɗa wa mahaliccinsu. Ya ce dalili na, khalaqtani min narin, ni ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min tini, shi ka halicce shi da yumɓu na laka, wanda in ka sa hancinka zaka ji tana wari, da shi ka yi shi. Shaiɗan ya ce yaya zan yi masa sujjada? In ji Allah. Isma'u ayyuhal ikhwatu wal akhawatu lima qala Iblisu li khaliqihi. Don Allah ku ji ƴan uwa musulmi yadda Iblis ya faɗa wa annabi Allah mahaliccinsa. Ƴan uwa musulmi, ku ji yadda ya faɗa masa tabaraka wa ta'ala. Bai da anna Allah ta'ala huwa khaliquhu, bayan fa Allah shi ya halicce shi, amma ya zo yana cewa shi ya fi Annabi Adamu, ko bayan Allah ne ya halicce shi, domin ya ce ya halicce shi da wuta. Kamar yadda Allah ya faɗa, wal janna, haka ne.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Babu shakka, wal janna, Allah ya ce aljan Iblis baban aljanu, Allah ya halicce shi wato daga wuta ta dafi, shi ya sa in ya bugi mutum babu lafiya, ɗan uwa musulmi, da nari samumu. Allah ya ce to tunda haka ne, qala habitu, qala fa bil
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Ai, ba gidan Allah ya ce fahbit minha, fitar a nan. Allah ya kore shi. Fama yakunu laka, bai wa in halicce ka, umurce ka, an tatakabbara fiha, kuma ka zo ka min girman kai a cikin wannan wuri da na saka, wuri mai ni'ima, wuri mai aljanna. Innaka minas sagirin, kai ka tafi kawai, kai kana daga cikin kaskantattu wanda ba za su yi albarka a duniya ba, ba za su yi albarka a lahira ba, ƴan uwa musulmi. Wa fi suratul Hijri qala ta'ala wa idh qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون.
Wa idh qala rabbuka, tuna lokacin da Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, ya ce musu, inni khaliqun basharan, ni mai halittan wani mutum ne jiki, amma zan yi shi min salsalin, daga busassar ƙasa, wanda in ana so ta tsaya a gini sai an jiƙa ta. Sannan kuma min hama'in, na taɓo, masnunin, wanda yake mai wari, in ka kai hanci zaka ji tana wari, ɗan uwa musulmi. To wannan shine abin da Allah ya umurci shaiɗan ya yi sujada ga Annabi Adamu alaihi salamu. Shaiɗan dai ya ƙi, in ji Allah.
Har Allah ya ce fa idza sawaituhu.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa idza sawaituhu, idan na daidaita wannan halitta da zan yi, wa nafaktu fihi min ruhi, na busa masa raina ya motsa, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gare shi ku mala'iku tare da Iblis, ku yi masa sujjada nan bayan girma, ku girmama shi. Fa sajadal mala'ikatu.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Sajadal mala'ikatu, daga nan mala'iku ba sa girman kai ga Allah, don su la yastakbiruna, gaba ɗayansu suka yi sujuda ma Annabi Adamu alaihi salam, kulluhum, dukkansu. Allah ya sake cewa ajama, ba mala'ikan da ya rage bai sujada ba, malam, illa Iblisa. Iblis da ya a baya ki an ya kuna ma'as sajidin, ya iya kasance daga cikin masu sujada. Qala, Allah ya ce masa ya
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
Na'am.
أستكبرت أم كنت من العالين؟
Ya Iblisu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Qala ya Iblisu, ya kai Iblisu, malaka, miye gadaranka? Malaka, me ka dogara da shi, Allah ta kuna da ba za ka kasance ma'as sajidina, tare da mala'iku masu sujjada ba? Shaidan ya ce qala lam akun.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
Qala, shaidan ya ce wa Allah, lam akun, ban kasance, li asjuda, zan yi sujada wato ga wanda ka halicce shi, min salsalin, na daga busheshiyar ƙasa, min hama'in, na taɓo, masnunin, wanda yake mai wari. Daga nan qala fakhruj.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah ya ce fakhruj minha, ka fita daga wannan wuri mai nima, fa innaka rajim, lalle kai jefeffe ne daga rahamar Allah, wa inna alayka.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Inna alayka la'anata, kuma tsinuwa ta tabbata akan kai Iblis daga nan ila yawmiddini, har zuwa ranan sakamako. Allah ya tsine wa shaytan. Wa fi suratul Isra'i wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Yace.
فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. A cikin suratul Isra'i Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Iblisu wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Kun kunna wutan ko? Fasajadu, she Iblis ya Allah ce ku mala'iku ku yi sujuda ma Annabi Adama. Kala, sai Iblis ya ce a asjudu liman khalaqata tina? Ya ce yanzu Allah kana gani zan yi sujuda ga wanda ka halicce shi da yumɓu da laka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fudda shi, ya tsine masa. Wa fi suratul wato Daha wa idh qulna lil mala'ikati isjudu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Yace.
فسجدوا إلا إبليس أبى.
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da muka ce mala'iku ku yi sujuda ma Annabi Adam. Fasajadu, mala'iku suka yi sujada, illa Iblisa aba, sai Iblis da ya ƙi. Wa qulna ya Adamu.
وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك.
Na'am.
فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qulna ya Adamu, sai muka ce ya kai Adamu, inna haza, lallai wannan da muka ce ya maka sujjada ya ƙi, to kai hattara da shi, aduwwun laka, maƙiyinka ne, wali zaujika, maƙiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ka yadda da kai da matarka shedan ya fudda ku daga cikin wannan aljanna sai ku wahala, in ji Allah. To haka Annabi Adamu ya riƙe wannan halifanci da ƴan uwa musulmi har lokacinsa yayi Allah ya karɓi ransa. Sannan sai wa Nuhan idh nada min qablu.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Nuhan, sai muka turo Annabi Nuhu, idh nada, lokacin da ya kiraye mu, min qablu, wato kafin a saukar da Alqur'ani, fastajabna lahu, sai muka ansa masa, fanajjaynahu, muka tseratar da shi, wa ahlahu, da mutanensa, min alkarbil azim, daga wannan bakin ciki wanda yake mai nisa, in ji Allah, a bakin ciki wanda yake mai girma.
Sannan Annabi Ibrahim alaihi salamu, Allah ya ce wa idibtala Ibrahim.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما.
Na'am.
قال ومن ذريتي.
Ya ce masa.
قال لا ينال عهدي الظالمين.
Idh ka tuna ya Rasulullahi lokacin da Annabi Ibrahim Ubangijinsa ya jarrabe shi bi kalimatin da wasu kalmomi, fa atammahunna, sai ya cika wa Allah alƙawari. Qala, sai Allah ya ce, Ibrahim, inni ja'iluka lin-nasi imama, na yi maka alƙawari zan sanya ka ka zama imaman, shugaba, jagora, lin-nasi, ga mutane. Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, Allah ina roƙo jama'a ta ma, zuriyata ta baya, ka sanya ta ta zama wannan shugabanni. Allah ya ce a la yanalu ahdi zalimin, azzalumai ba sa samun shugabancin da za a shiga aljanna da shi. Wa akkada Allah li khalilihi Ibrahim alaihi salam hadha alwa'da, Allah ya tabbatar wa Annabi Ibrahim wannan wato alƙawari inda qaulihi inna Ibrahima.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا.
Ya ce.
ولم يك من المشركين.
Yace inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan, ya kasance al'umma ne, wato ummatan sai ya kira shi da umma, amma imaman ake nufi, kuma qanitan, mai mai da al'amari zuwa ga Allah, hanifan, musulmi, walam yaku, Annabi Ibrahim bai kasance minal mushrikina, daga cikin mushrikai ba, inji Allah. Kai gaba ma ya ce masa.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Shakiran li an'umi, kuma sannan yana mai gode wa ni'imomin ubangijinsa. Allah ya ce ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wahadahu, kuma ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake mai nisa, mafarki wanda yake wato miƙaƙƙe. Haka Allah ya naɗa Annabi Ibrahim jagora, ya jagoranci al'ummansa. Sannan wa Luɗan atainahu.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Na'am.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Ya ce.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Wa Luɗan, ga Annabi Ludu alaihi salamu, Allah ya ce atainahu hukuman wa ilma, shi ma a cikin mutanensa mun bashi jagoranci, mun bashi ilmi, mun bashi annabta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, muka tseratar da shi daga wannan alƙariya wanda mutanenta suka kasance suna aikata mummunan aiki, in ji Allah. Ya ce kai wa Dauda.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Ya ce.
وكنا لحكمهم شاهدين.
Dauda, ga Annabi Dauda, wa Sulaimana, ga Annabi Sulaiman, idh yahkumani fil harthi, lokacin da suka yanke hukunci akan harkan gona, idh nafashat fihi ganamul qaumi, lokacin da wato dabbobi, tumakin mutane suka fada cikin wannan gona nasa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce su ma mun ba su wannan jagorancin mutanen su, sun jagoranci mutane a ciki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wali Sulaimana.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wali Sulaimana riha, ga Annabi Sulaimanu shi ma mun naɗa shi har muka ba shi jirgin samansa yake ta tafiya ya jagorancin ‘yan uwansa. Sannan wa Ayyuba.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa Ayyuba, ga Annabi Ayyuba shi ma mun ba shi mulki ya jagoranci mutanensa. Wa Isma'ila.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Ga Isma'ila, ga Idrisu, ga Zalkifilu, Allah ya ce mun ba su shugabanci dukansu gaba ɗaya. Ya ce
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Sannan mun sanya shi cikin rahaman mu, sannan suna daga cikin mutanen ƙwarai ƴan aljanna. Wa Isma'ila ay menene wa Zannuni.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa Zannuni, sami baki ga Zannuni, Annabi Yunus alaihi salamu, idh dhahaba mughadiban, shi ma dai a taƙaice mun bashi mulki, mun bashi jagorancin wato annabawa a bayan jama'arsa. Wa Zakariya.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa Zakariya, ga Annabi Zakariya, a taƙaice shi ma mun bashi shugabanci, ya jagoranci mutanensa. Ga Annabi Yahaya, shi ma mun bashi. Wayannan dukansu innahum kanu yusari'una.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Duk gaba ɗaya suna bauta mana, suna tsoron mu, suna ƙaunar rahamar Allah. Duka mun ba su shugabanci, in ji Allah. Wala qad atayna Musa wa Haruna.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Annabi Musa ga Annabi Haruna mun ba su jagoranci a bayan ƙasa, sun jagoranci mutanensu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa wahabna lahu Ishaqa, Annabi Ibrahim.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
To waɗannan karatun nawa dai ya tsaya. Zan dakata a nan, amma akwai abin da na yi niyya a kai, don haka Allah bai yi ba, don haka zan dakata a nan. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu Akbar. Alrahma Alhassan Lamido Kaduna, Allah ya saka da alkhairu, ya ƙara lafiya. Allah shi yaye kowace irin damuwa, ya ƙara imani da kuɗi, ya kawo yaran mata kamar guda biyu a ƙara kuma. Ƙwarai kuwa. Allah muna roƙonka kai mana arzikin duniya da na lahira. Arama Malam Yaƙuba, Allah ya saka da alkhairu kuma ya jagora. ‘Yan uwa, bayani kenan ko wa'azi daga bakin ɗaya daga cikin manyan malumanmu, wato Alrahama Malam Alhassan Lamido. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya daga bakin babban jagoranmu a Sheikh Muhammadu Usman Ɗangungu da dukkan waɗanda ke tare da shi ga 'yan uwanmu musulmai da ke garin Masnawa ta Shuwarin a jihar Jigawa, waɗanda suka wayi garin jiya abokance da bawan Allah ƙanin mahaifinsu, wato Alhaji Aliyu Muhammad, wato ƙanin marigayi Alhaji Sa'idu Masanawa ta Shuwarin, wanda Allah ya kawo ƙarshensa a jiya. Muna fata Allah ya gafarta masa. Muna roƙon Allah da shi Alhaji Sa'idu da ya fara tafiya kusan shekaru 2, da shi Alhaji Malam Aliyu Muhammad Masanawa, Allah shi masu gafara. Muna miƙa gaisuwarmu ga Malam Ahmad Rufa'i da su Malam Dauda Masanawa da su Malam Muzammil da su Yusuf. Muna yi muku ta'aziyyar wannan bawan Allah da Allah ya kawo ƙarshen shi bisa umarnin babban kwamandan tafiyar na ƙasa ko na duniya baki ɗaya, a Sheikh Muhammadu Usman Ɗangungu. Yadda suka riga mu, mu ma akan hanya muke, babu shakka kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma Qur'ani ya tabbatar da cewa kowannen mu zai mutu. Don haka ‘yan uwa, ku mu daina tsoron mutuwa. Abin da ya kamata mu ji tsoro shine saɓawa Allah. Saɓon Allah shine abin tsoro, ba mutuwa ba.